Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya. Kashi na 21 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama ne da ke karanto muku. Sai bayan shayi akwai da kamar yadda ya saba, bayan ya ajiye kayan shi a wajen Sauda ya fice ya koma wajen sa wuta. Haka yake yi tunda momi ta tafi, sai wajen 11 sannan yake koma wajen Sauda. Ya ce su rufe ƙofa. Wata rana kuma a wajen su yake kwana. Yana shiga falon abban ya amsa a sallama, sai ya ce, mutanen Abuja yaushe a Kano? Ɗazu na zuwa abba. To sannan ka da zuwa, baka to mana da ƙaninka ba yau? Iya, abba ya ce next week za su gama, sai ya dawo baki ɗaya. Bayan sun nan taɓa hira ne baba ƙarami ya duba abba ya ce, abba, mota ka siya ne? Na ga wata sabuwar mota a gidan. Ya gyara zama ya ce, a'a, ba ta bace, taka ce babana. Duk suka buɗe baki suna kallon abban cike da mamaki. Ya murmushi ya gyara zama ya ce, taka ce babana, bari a ɗauko maka mukullinta. Nan da na ya ɗauki waya ya kira wasu da ya ce mata ta ɗauko mukullin mota a cikin durowa. Auta zai shigo ya karɓa. Nan da nan kuwa auta ya tafi yana ta tsalle. Gabaki ɗayan suka taya shi yi wa abba godiya. Auta ya shigo da mukullin yana faɗin, ni zan fara tuka ta yaya. Madi ya ce, to bari mu yi wa alwala. Suka sa dariya yayin da auta ya mika wa abban mukullin. Yana karɓa ya mika wa baba yana cewa, Allah ya tsare hanya. Amin abba, na gode, Allah ya ƙara arziki. Suka tashi gabaki ɗaya abban suka tafi wajen motar. Baba ya buɗe motar suna ta tsalle suna dubawa. Salim ne ya ce, abba, ku tsaya in yi mana selfie. Sai gyara tsayuwa suka jeri suka ɗauki hoton. Madu ne ya dubi abba ya ce, abba, ai dare bai yi ba. Za mu ɗan iya zagayawa ko? Ya duba wani shi ƙarfe 9:30 ya ce, za ku iya mana, amma kada ku yi nusa dan dare fa ya fara yi. Madu ne ya karɓi kullum motar ya karkaɗa sa a fuska auta yana faɗin, ni zan fara tuƙa ta. Suka sa dariya, baba ya zagaya shiga gaba, su kuma suka shige baya. Salim ne ya taho, baba ya ce, ka ɗauko ATM card ko? Ya juya da alamar tambaya a fuskar shi. Salim ɗin ya ce, to aiko da jaja ka saya mana saboda farin ciki. Nan sai kirkale ya dariya, Madi ya ja mota suka fice. Bayan ta san me ke faruwa, bata san me ke faruwa ba, kawai sai jin hayaniyar su ta da ficewar mota wadda ta leko ta window ta tabbatar da cewa wannan motar ce. Yana shiga wajen ta jefo mishi tambaya, lafiya na ji fitar yara a daren nan, ko motar za su kai wa mai ita ne? Ya ce, a'a, ta baba ce, dama mukullin na ba shine suka sa shi a gaba, wai za su fita a ɗani. Ta ce, baba ƙarami motar ya sake siya ne? A'a, ni na siya mishi tunda ya siyar da waccan. Yanda ya tsare ta da ido ya sa ta kasa bayyana bacin ranta, da kyar ta daure ta ce, to su ma duka yaran naka haka zaka bi su da motar kenan? Ya ce, a'a, mai rabo dai ya samu mota, sai ka ce wata alawa za a hau bin kowa da ita. A shi kenan, Allah ya sa albarka. Ka gani ma da ka bani ko baka bawa su ba fa ƙarami ba, ai ta ishe mu ko. Nan ya dube ta sosai ce, ba za a baki ba, su kuma mai rabo ya samu. Babba ƙarami kam ai wataƙila ma baban ne zai siya mishi mota. Ta tabe baki ta gyara zama, nan kuma suka ji shigowar yara. Auta ya shiga wajen bayan an amsa sallamar shi. Abba mun dawo. Ya mika mata leda ɗauke da rabin kaza da kuma ice cream roba uku. Yace, ga na suna wara. Kafin ya ji me za ta ce ya juya ya fita da gudu. Jima haka dan ya dawo da wata leda ya mika wa abba ya ce, abba, ga naka da na anti, inji yaya baba. Ya kuma juya ya fita da gudu. Nan ya sauka kan kafe da kama kazar shi da ci. Ga sassanyen yogurt. Ta tashi za ta wuce ɗaki, ya mika mata kasanta da na yara, ya ce ta sa musu a firij da safe sati. Ta karɓa ta wuce kicin, haka ta kwana tana lissafi. A ganin ta ba a yi adalci ba, tunda ko za a ba wa kowa mota ma kafin a zo kan yaranta gani take abin ya kare. Ita dai ta fi so kawai a raba yanzu a ba su ita da yaranta. Ta yi nadama da ta yi rigima aka kori waccan motar, dan tana tunanin fushi suka yi su da uwarsu, shi yasa ya wuce musu takaici da wannan da tafi waccan komai. Shi kuwa da kawo yanzu ya riga ya fahimci halinta, buris ya da ita kuma bai bata fuska ba, balle ta yi wani korafin. Na haka sai dai kawai ce ta muzuranta ita kaɗai, kuma har ma ta yi ta gama. Ranar ma haka ce ta muzuranta har gari ya waye. Ranar Lahadi da safe baba ƙarami shirya zai tafi, ya samu abu a falon su. Bayan ya gaishe shi ya zauna a gaban shi, yana shirin ya cewa abban za a je a yi gaisuwa gidan suka yi riya. Abban ya riga shi Ya ce, babana, yau zaka tafi ko? Iya abba, yanzu ma kuwa insha Allah. To Allah ya tsara hanya. Yawa maganar yarinyar nan da kai na ce maka babanka Atiku zai bincika ba, to ina ga ba za ta yiwu ba. Da sauri ya dago kai duba ban suka da ido, kuma sai ya kasa da nashi idan zuciyar shi na ayyana mishi wani abun. Abba, matsala aka samu ne? Ya to shi dai bincikensa ya ce bata dace ba, amma kuma ni ma ka turo min details ɗin mahaifinta zan duba. To abadan Allah a sake dubawa. To kaga tunda ka shirya, me zai hana ka raya mana zumuncin mu, ka auri yar uwarka Zulaiha? Kaga firgige da ɗago kai ka tsaya. Abban ya ce, abba, ba na son ta. Abban ya ce, ikon Allah, to shikenan, ai ba a yi wa namiji auren dole. Auren dole wannan din zan ƙara dubawa. Nan ya sallama abban ya shiga motarsa ya kama hanyar Abuja. Zuciyar shi a jagule, ya tabbatar wannan tsarin na sa'a ne ta kullawa Baffa Atikun. Shi bai ma yadda Baffa ya wani bincika ba, so ake kawai a yi masa dole. Shi kuma ko mata sun kare a duniya ba zai auri Zulai ba. To ya auri jinin sa amma ya ce ya auruwa. Gashi kuma momi ba ta nan, duk da suna magana ta waya, amma baya son ya dora mata wata damuwa, tana hutawarta. Haka ya hakura bai faɗa kowa ba, dan ko Ahmad bai faɗa ba, saboda baya son a gaya momi sai ta dawo. Ba wai zai yi wa Abba taurin kai ba ne, amma tabbas ba zai auri Zulai ba. Allah ma ya kiyaye, ya faɗa a fili. Satin su 3 a Saudiya suka hau jirgi suka wuce Dubai. Duk yadda take tunanin garin nan ya wuce haka. Sun huta sosai sannan suka fara yawo kasuwanni da guraren shaƙatawa kala-kala suka dinga zuwa. Ga abinci nan sai wanda ta zaba. Sayayya kuwa ta yi ta daidai gwargwado, kowa ta siyo mishi tsaraba har da suna ma. Kwanan su 5 a Dubai suka duro Abuja. Baraka ce ta canja musu tiket ya koma za su sauka Abuja, domin ta ce ya kamata su tsaya a salon su dan yi kitso da ƙunshi, domin ita duk lokacin da ta yi tafiya ta dawo haka take yi. Suna sauka a Abuja, momi ta kira baba ta ce, babana, mun yi sofa amma muna Abuja, antinka ce ta janyo ni, sai dai in zaka weekend sai mu wuce, in ba haka ba ta ce sai ta yi mun bikin ɗin jirgi sai in tafi, don ka san ita tana da na gida. Sannan ku da zuwa momi, yau za mu tafi ko gobe? A'a, ka bari sai dai ranar Asabar, ka ga yau Alhamis ko? Ya ce, to momi, ki gaishe min da anti Baraka. Suka yi sallama suka wuce Gwarin Fa, inda a nan gidan Baraka na Abuja yake. Gari na wayewa suka tafi salon ɗin da Barakan take zuwa domin kitso da ƙunshi. Ita Baraka alawa aka yi mata da dilka, sannan aka yi mata kitso. Aka ce ƙunshi sai ta kwana 2. Ita ko Rabi da yake bata son alawa sai kawai aka yi mata dilka. Aka goge fatar ta, sannan aka yi mata ƙunshi, aka wanke kanta, aka kuma yi mata kitso. Ranar Asabar tun wuri baba ya isa gidan anti Baraka. Sai da ya ci abincin safe ya huta, sannan ita da momi suka fito. Bayan sun gasa ya ce, momi, sai kyalli kuke yi ke da anti Baraka. Lalle shinkafa kaza ta karɓe ku. Sai kyalkyale da dariya ga baki ɗayansu suna karasowa waje momi ta ce, babana, wannan motar fa? Nan ya fara da murmushin shi ya ce, abba ne ya bani bayan kun tafi. Fuskar ta cike da farin ciki da mamaki ta ce, abba kuma cewa fa yayi motar ajiya ce. Baraka ta ce, to wanda aka ajiye wa ya zo. Ta juya ta dubi baba ta ce, idan ka je ka ce ina gaida abban kaji, ka ce na ce muna godiya, Allah ya sa amarya ta ƙara yan biyu sau biyu. Suka yi dariya, momi ta shiga mota da kayanta suka kama hanya sai Kano. Tuki yake yi suna ta hirarrakin su, in sun gaji da hira kuma sai su yi shiru. Ana yake ba ta labarin yadda suka yi da abba kan neman auren shi. Ranta ya yi matuƙar ɓaci don sai da ya ji da ma ya sani bai faɗa mata ba, saboda yadda ya ga fuskarta ta canja. Amma shi ma abin ya ishe shi, don haka ya kasa daurewa. Ta bi shi da kallo sannan ta ce, to kai me kace? Na gaya mishi ba na son ta. In kin je ke ma momi, dan Allah kada ki sarara masa. Wallahi momi, ba zan taɓa auren yarinyar nan ba. Ko ban auri Kariya ba to ba zan aure ta ba. Dan wallahi momi, gara na kare rayuwata ban yi aure ba da na auri jinin sa. Ta ce, kai min daidai. Kuma shi ma ya san ba zai yi ba in haifi ɗaya ya auri yarsa. Idan ma bai sani ba kuma zan sanar da shi. Ita ma Kariyan na san babu wata matsala da suka binciko akan ta, tsabar sharrin sa ne, kuma bata isa ba da izinin Allah. Suka yi shiru su dukkaninsu, suka mayar da hankalinsu ga hanya kamar wanda ta tuno wani abin ta ce, dama ina ta mamakin dalilin da ya sa ta kawo yarinyar nan, ashe dalilin kenan. Kuma sai yanzu ne na tabbatar da cewa lalle Sa'a ta raina ni, amma insha Allah an zo wajen da za ta Da zan nuna mata cewa yaran nan jinin Rabi yana yawo a jikinsu, ba wai jinin Usmanu ne kawai ba. Ita bata taba ganin inda ake kin kaza ba, amma ana son abin cikinta sai a wajen sa. Ranar da Abba suka yi magana Zulaiha da Baba, bai jira ja lokaci bai kira Atikun ya sanar masa. Cikin mamaki ya ce, shi baban ne ya ce baya son Zulaiha? Eh, ai dama na faɗa maka, inda yana son ta tunda suna gida ɗaya, ai da tuni zancen ya fito. Don haka maganar Zulaiha a barta kawai, Allah ya fito mata da miji na gari. Ya gyara zama ya ƙara ɓata ya ce, amma kuwa ban ji daɗi ba wallahi, Allah ya sa hakan ne fa alkhairi. Lallai lalle ɗan yau sai a bashi. Na ce amin. Suka yi sallama, ya juyo duba ta wanda take zaune kusa da shi tana danna danna waya. Ya ce ɗan yau sai a bashi, ko da yake yayin shi ma da shi. Ba umarni kawai zai bayar ba, amma ya zauna yana shawara. Inda umarni ya bashi ai bai isa ya tsallake ba. Kafin ta yi magana ya ce bari na kira sa an kafin ma na manta. Da kuzarinta ta ɗaga wayar don ta san maganar su kuma ta zata komai yayi daidai. Bayan sun gaisa ya labarta mata abin da yayin ya ce, sai da ta ji kamar an yanke mata hukuncin kisa. Da ƙyar ta tattaro nutsuwarta ta ci gaba da mita kamar za ta fasa wayar, domin Hauwa da ba da ita ake wayar ba tana tsinta abin da take cewa daga nan inda take. Haka ya ta bata haƙuri tana turjewa, sai da ya da gaske sannan ta bari suka yi sallama. Yana ajiye wayar ya juyo wajen Hauwa ya bata labarin abin da ke faruwa. Ta buɗe baki cike da mamaki ta ce, yanzu baban Khalil in banda abinka ya za a yi kusarai ‘ya'yan Rabi za su auri yaran Sa'a? Ka san kuwa abubuwan da Sa'a take yi wa Rabi, kuma duk a gaban yaran fa take yin su. Su kuwa wace irin ƙwaƙwalwa ce da su da za su yarda da wannan haɗin? Ya za ki ce haka? Ya ban zan ce haka ba, abin da yake faruwa a bainan nasu ai kowa ya sani. Nan ta bashi labarin wasu daga cikin abubuwan da suka faru akan idanta. Bayan ta gama ya ce, Allah ya kyauta, ai shikenan sai ya je ya auri waccan yarinya. Ta ce ba ka ce akwai matsala ba? Sai dai ya sake nemo wata kawai. Ya ce no, babu wani abu, tun da dai wannan din bai tabbata ba shikenan. To ai sai ka faɗa a bandan kuwa idan kuka raba shi da yarinyar da yake so akan zuciya ba zai ga girman ku ba, daga kai har abban naka kuwa, domin ba ku yi mishi adalci ba. Nan da nan ya kira abban ya sanar da shi, ya ce masa da shi ya ma sake bincika babu wata matsala, don haka baba ya ci gaba da neman Kairiya. Shi kanshi abban ya farin ciki domin yanayin da ya ga baban ya shiga da ya ce mishi abin ba zai yiwu ba, ya san lalle akwai matsala. Don haka ya shirya zai mishi albishir da zarar ya zo weekend gida. Satin da su Momi suka dawo, a satin yan jami'a suka koma makaranta. A satin kuma aka yi bikin Jamila mai aikin Sauda. Ta so matuƙa ce ta samo mata wata mai aikin, amma hakan bai yiwu ba. Ta kawo mata wata babba, amma ita kuma bata kwanta wa Sauda din ba. Kannan Jamilan kuma duk maza ne. Haka dai aka shiga hidimar bikin nan ba tare da ta samu wata mai aikin ba. Sai da suka gama registration da aka kafe timetable, da yake tana da carry over ta courses guda huɗu. Sai ta ga timetable din ta cika, kusan kullum tana da lecture 12 zuwa ƙarfe 2, in banda ranakun Alhamis da take 8 zuwa 12, sai ƙarfe 4 zuwa 6. Ranar Juma'a ma lacca ɗaya ce da ita, 11 zuwa 2. Idan ta kalli timetable din sai gabanta ya faɗi saboda ɗauko 'yan makaranta. Ta tabbatar Abba ba zai raga mata ba saboda dama ba son karatun yake yi ba, musamman yadda take barin yaran a gidan su Jamila. To babba da Hanan ma ina za ta basu tunda gashi an yi wa Jamila aure kuma gidansu yanzu babu 'yan mata. Babasu kuwa ba za ta karɓa ba saboda kullum cikin sana'ar ta take ta abincin sayarwa. Don haka gabaki ɗaya a burkice take. Ta yi tunanin ko gidansu za ta dinga kai sa, amma da ta ga gidansu ai ta koma baya, sannan kuma ɗauko yara kashi biyu ma ba abu ne mai sauƙi ba. Tana ta murna da ta ga Zulaiha ta da, sai kuma ita ma Zulayan ya kama kusan kullum tana da lakca da rana. Satin su ɗaya da fara lakca aka samo mata gidan da za ta dinga kai sa nan, da yake ta je ta ga gidan babu laifi, har ma ya fi na su Jamilan. Nan da nan ta fara kai yaran bayan ta sha mita a wajen abban. Baya son a kai mishi yara a jiya, ya tsani wannan karatun ba dan komai ba sai dan yanda yake tunanin ana saka masa yara a damuwa. Haka da ya hakura ba dan ya so ba. Da yake satin farko ne karatu bai kankama ba, sai ta dinga hakura da wasu lectures din. Tana dawowa ta ɗauki yaran. Lecture ɗin yamma kuwa mafi yawancin su hakura ta dinga yi da su, saboda idan ta ɗauko yaran duka ta dawo, to sai kuma ta kasa sake fita. Zuwa yanzu karatun ya gama ficewa daga ranta, sai dai kawai za ta karasa Domin kawai ta bawa mara kunya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.